Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa gwamnatin Turkiyya na cewa mutum biyar sun rasu sakamakon harin ta'addanci da aka kai kan kamfanin sufurin jiragen saman ƙasar. A karon farko matar nan da aka yi wa fyaɗe sau da dama wanda labarin ta girgiza Faransawa ta bayyana a gaban kotu. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske kan garan bawul ɗin da shugaban ƙasar ya yi wa majalisar ministocinsa, abin da ya kai ga an kori wasu an kuma sauya wa wasu ma'aikatu.
Akwai ministar harkokin mata wadda ita ce Barista Uju Kennedy, sannan akwai ministar kula da harkokin yawon buɗe idanu, akwai kuma ministan ilimi a Professor Tahir Mamman, da kuma ƙaramin minista na ma'aikatar gidaje.
Al'umma a Ghana na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu bayan kotun koli ta haramta hukunta laifin yunƙurin kashe kai.
Tabbas wannan abu ne na ci gaba, abu ne na farin ciki da jin daɗi a wajen duk wani ɗan adam mai hankali da tunani, musamman mu da muke fafutukan ganin cewa an yi adalci ma kowane ɗan adam a cikin kowane irin yanayi yake.
Za kuma a ji yadda ƙungiyoyi masu buƙata ta musamman a Najeriya da na kare haƙƙin bil'adama ke ci gaba da mayar da martani game da wa'adin da ministan birnin tarayya Abuja ya ba mabarata na sabar titunan birnin zuwa ƙarshen mako. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kafin rahotanni ga Rabi'at Kabirinka da labaran duniya.
Gwamnatin Turkiyya ta ce mutum biyar sun rasu sakamakon harin ta'addanci da aka kai kan kamfanin sufurin jiragen sama mallakin gwamnatin ƙasar da ke kusa da babban birnin Ankara.
There were reports of gunfire and an explosion. State media have reported that personnel
Wakiliyar BBC ta ce an samu rahotannin harbe-harben bindiga da karar fashe-fashe. Ministan harkokin cikin gida Ali Yerlikaya ya ce an kashe mutum biyu, mace da namiji, da suka kai harin, kuma akwai yiwuwar mambobin ƙungiyar 'yan awaren PKK ne. Wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna yadda wasu mutum biyu suka fito daga mota ɗauke da makamai kafin daga bisani suka buɗe wuta. A karon farko matar nan da aka yi wa fyaɗe sau da dama wadda labarin ta ya girgiza Faransawa ta bayyana a gaban kotu. Tsohon mijin Gisele Pelicot ya amsa cewa yana gayyato gwamman maza suna kwanciya da ita bayan ya gusar mata da hankali. Ta kuma shaida wa kotu cewa waɗanda aka yi wa fyaɗe bai kamata su ji kunya ba, waɗanda suka aikata su ne suka aikata abin kunya.
Gisèle Pelicot said it was so that other rape victims in future trials could say.
Wakilin BBC ya ce Gisele Pelicot ta ce ta tsaya a gaban kotu ne saboda waɗanda aka yi wa fyaɗe nan gaba su samu ƙwarin gwiwar bayyana yadda aka ci zarafinsu. Yawancin waɗanda suka aikata mata fyaɗen sun bayyana cewa ba san cewa ba ta cikin hayyacinta ba. Amurka ta yi gargaɗin cewa za su ɗauki dakaran Koriya ta Arewa a matsayin halastattun waɗanda za a iya farmawa idan har suka yaƙi tare da dakarun Rasha a Ukraine. Washington ta ce akalla sojojin Koriya ta Arewa 3,000 ne aka tura Rasha domin ba su horo. Sai dai mai magana da yawan fadar White House John Kirby ya ce.
We do not yet know whether these soldiers will enter into combat alongside the Russian military.
Ya ce babu tabbacin ko za su shiga fagen daga tare da dakarun Rasha, amma dai tabbas wannan wani abin damuwa ne sosai. Rasha da Koriya ta Arewa dai sun sha musanta wannan zargin. Shugaban ƙasar Najeriya ya yi wa Majalisar Ministocinsa garan bawul bayan nuna rashin gamsuwa da kuma buƙatar yin sauye-sauye sakamakon hawa farashi da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙaruwar matsalar tsaro a ƙasar. Shugaba Tinubu, wanda ya hau mulki a shekarar da ta gabata, ya sauke ministoci biyar ciki har da ministar mata mai cike da takaddama wadda ta barazanar kai Majalisar Ɗinkin Duniya ƙara kan zargin kashe kuɗaɗen Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. Daga cikin ministocin akwai na ilimi da na yawon buɗe ido. An kuma sauya wasu ministocin wajen aiki. Hezbollah a Lebanon ta tabbatar da mutuwar babban jagoranta wanda aka yi hasashen zai zama sabon shugaban ƙungiyar. Hashim Saifuddin ɗan uwa ne na jini ga tsohon shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah.
Wanda dakaran Isra'ila suka kashe a watan da ya gabata. Saifuddin ya kwashe sama da shekara 20 yana shugaban kwamitin gudanarwar ƙungiyar Hezbollah. Makonni 3 da suka gabata Isra'ila ta sanar da kashe Saifuddin a wani hari ta sama da ta kai gabashin Beirut. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi a takabir ranka da labaran duniya. To bayan labaran duniya sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce an kai musu harin ta'addanci a kamfanin jiragen saman ƙasar wanda ya ajala mutum biyar da jikata 14. An jiyo karar harbe-harbe da fashewan abubuwa daga kamfanin mai tazarar kilomita 40 da birnin Ankara. Ministan harkokin cikin gida Ali Yerlikaya ya ce an kashe maharan biyu. Ga rahoton Zulaiha Kibiya.
Hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna wasu mahara biyu ɗauke da muggan makamai suna fitowa daga mota kafin nan take su buɗe wa matafiya wuta. Ba a samu wanda ya ɗauki alhakin kai harin ba. Shugaba Erdogan ya yi wani takaitaccen jawabi yayin ganawarsa da shugaban Rasha Vladimir Putin a taron ƙungiyar ƙasashen da tattalin arzikinsu ke bunƙasa wato BRICS.
Taziye dilekleriniz için özellikle
Ina godiya ta musamman da ta'aziyarku. Mun samu shahidai huɗu daga cikin mutum 14 da suka jikkata. Sannan na yi Allah wadai da wannan ta'addanci.
Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah ya gafarta wa shahidanmu.
Wasu kafafen yaɗa labarai sun ɗauki hoton wani mutum da ake zargin ya hau wani tudu yana shiga ginin ɗauke da bindiga. Hukumomin Turkiyya sun datse hanyoyin da kafafen yaɗa labarai za su yada hotunan harin. Masu amfani da shafukan sada zumunta a manyan yankunan ƙasar sun ce ba sa iya amfani da YouTube da Instagram da Facebook da kuma X.
A gaida Zulaiha Kibiya da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ne ya sallami ministoci biyar tare da naɗa wasu sabbi guda bakwai. Haka kuma shugaban ƙasar ya yi wa wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnatin ƙasar garan bawul, inda aka haɗe wasu kuma aka ƙirƙiro wasu. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Bayan shafe tsawon watanni ana zaman jiran Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauya ministocinsa, sai aka samu wata takarda daga fadar shugaban ƙasa da ke cewa shugaban ƙasar ya sallami ministocinsa biyar a zaman majalisar zartarwa na yau. Abdulaziz Abdulaziz na cikin masu taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai. Ya kuma ce matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na cikin alkawuran da ya yi tun farko akan cewa za a riƙa bibiyar ayyukansu tare da duba irin gudunmuwar da suka bayar wajen kawo ci gaba tare da inganta rayuwar al'ummar ƙasar. Ya kuma bayyana sunayen ministocin da shugaba Tinubu ya sallama daga aiki.
Na farko dai akwai ministar harkokin mata wadda ita ce Barista Uju Kennedy, sannan akwai ministar kula da harkokin yawon buɗe idanu Lola Ade-John, akwai kuma ministan ilimi Professor Tahir Mamman, da kuma ƙaramin minista na ma'aikatar gidaje wato Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. Akwai kuma minista ta harkokin matasa Dr. Jamila Bio Ibrahim.
Bayan sallamar da shugaba Tinubu ya yi wa waɗannan ministoci biyar, ya kuma naɗa wasu sabbin ministoci bakwai, ciki har da Bianca Odumegwu Ojukwu, wadda ya naɗa a matsayin ƙaramar ministar ma'aikatar harkokin waje ta ƙasar, da kuma Dr. Nentawe Yilwatda, wanda ya maye gurbin tsohuwar ministar jin kai da rage talauci ta ƙasar wato Betta Edu.
Sai kuma akwai Muhammadu Mai Gari Dingyadi wanda aka kai shi kuma ma'aikatar Labor and Employment. Sannan akwai Ojumoke Oladuwole wadda ita kuma aka bata minista ta wato ta harkokin cinikayya. Akwai Idi Mukhtar Maiha wanda yake daga jihar Adamawa, wanda shi kuma aka naɗa shi minista mai kula da harkokin wato dabbobi ko kuma kiwo, kuma sabuwar ma'aikatar nan da shugaban ƙasa Tinubu ne ya kirkiro ta. Sannan akwai Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata daga jihar Kano, wanda shi kuma aka naɗa shi ƙaramin minista a ma'aikatar wato gidaje ta ƙasa. Sai ta ƙarshe ɗin Dr. Suwaiba Sa'id Ahmed, wadda ita kuma ta zama ƙaramar minista a ma'aikatar ilimi ta tarayya.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kuma amince a yi wa wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnati garan bawul, inda aka haɗa wasu tare da ƙirƙiro wasu. Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaran Najeriya, ya kuma yi ƙarin bayani.
To akwai ma'aikatu guda uku da wannan abu ya shafa. Na farko shine ma'aikatar wato wasanni. A gaba ɗaya ma an cire wannan ministry ɗin.
Kuma duk ayyukan da suke yi, akwai dama wata hukuma mai kula da harkar wasanni, wato National Sports Commission. Duka ayyukan wannan ma'aikata an maida su wannan National Sports Commission. Na biyu, akwai ministry da ake cewa Ministry of Arts, wato al'adu da kuma da buɗe idanu da kuma wasu sauye-sauye na jin daɗin matasa. An ƙara faɗaɗa shi. Na uku shine ma'aikatar Niger Delta. Gaba ɗaya ma ma'aikatar Niger Delta an cire ta. Ka san akwai Northwest Development Commission da aka yi, akwai North East Development Commission, duk waɗannan wato commission commission da aka yi duka an tattara ayyukansu an dawo da su ƙarƙashin wato ma'aikata mai kula da fannonin da suka shafi wato ɓangarorin ƙasar nan gaba ɗaya.
Shugaba Tinubu ya kuma naɗa Sunday Dare a matsayin mai ba shugaban ƙasa kan harkokin sadarwa da kuma Shehu Dikko a matsayin shugaban hukumar wasanni. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To anan kuma gwamnonin jihohin Zamfara da Katsina ne suka yi wata ganawar sirri da babban ministan tsaro da kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a Abuja. Ganawar da aka yi tun jiya Talata, bayanai na nuna cewa ta mayar da hankali ne kan samar da maslaha tsakaninsu da kuma duba sabbin hanyoyin kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankunan su. Na nemi jin ƙarin bayani daga Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, kan tattaunawar, ga kuma abin da ya shaida min.
Jiya an samu ganawa tsakanin gwamnan jihar Zamfara da gwamnan Katsina da ministan tsaro. Shine ganawan farko da aka yi a nan hedikwatar tsaro da ke Abuja. To daga nan ne suka tashi gwamnonin da shi kanshi ministan tsaro wato Badaru suka tafi wajen shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. To tun a can abin da suka so mu tattauna shi ne kan matsalar tsaron da ke addaban arewa, musamman waɗannan jihohi guda biyu. Domin in aka ɗauke Katsina da Zamfara, babu jihohin da ke fuskantar matsalan da suke fuskanta a yanzu. Kuma duk dai abin da kan harkar tsaro ne, mun tattauna da minista ya za a yi a ƙarfafa alaƙa tsakanin jihohi da su jami'an tsaron da ke fuskantar wannan barazana ta matsalar tsaro.
Kamar akwai matsayar da suka cimma ko wani sabon mataki da aka amince tsakaninsu?
Akwai abubuwan da ba zai yiwu a iya yin maganar su ga kafafen watsa labarai ba ko ga a fito da su fili, domin abubuwa ne na sirri wanda suka shafi harkar tsaro. Amma babban abin da zai yiwu a iya cewa a wannan natijan wannan zama da suka yi shine fahimtar juna da aka samu tsakanin jihohin ai don yin aiki tare tsakanin jihohin da su kuma da ita headquarter tsaro ta tarayya ɗin.
A baya kun zargi gwamnatin tarayya da yin sulhu da barayi ta bayan fage. Ko yanzu an tattauna yiwuwar sulhu ne?
A'a, babu batun sulhu. Ai Katsina da Zamfara kowa ya sani cewa akwai matsaya guda ɗaya ta cewa babu wani dalili a irin halin da ake ciki yanzu da zai sa a yi sulhu da 'yan bindiga. Katsina, gwamnan Katsina matsayar shi kenan, gwamnan Zamfara matsayar shi kenan. Har sai idan yanayin da ake ciki a yanzu ya canza. Amma ba zai yiwu mu yi sulhu da 'yan bindiga a halin da muke su suna da ƙarfi, suna kashe mutane, suna riƙe da makami, sannan mu yadda mu yi sulhu da su a haka ba. Yanzu kawai matsayin mu shine a ci gaba da yaƙar su har sai an kawo ƙarshen matsala.
To bayan wannan zamar, kamar su gwamnonin musamman na nan Zamfara, akwai wani wa'adi ne kamar da ya ba kansa ko suka ba kansu na ganin cewa an samu sauƙi matsalolin nan nan kurkusa bayan wannan tattaunawa da suka yi?
Kamar musamman ma dai a Zamfara, in aka ce wa'adi, shi in ta gwamna ne a yadda yake so, in zai samu yadda yake so, to ko gobe ne yana iya kawo ƙarshen wannan matsala. To amma matsala ce wanda ta kwashe sama da shekaru 20 ko sama da haka ana fama da ita. To ƙullin da aka yi sai an bi a hankali, an bi an yi dabaru, an bi an kwakkwance. Amma ina tabbatar miki cewa an samu akan samun nasarori. Kuma in aka ci gaba da tafiya a halin da ake a yadda ake ciki yanzu, bisa fahimtar juna tsakanin jihohin da gwamnatin tarayya da jami'an tsaro, to za a iya kawo ƙarshen wannan matsala nan ba da daɗewa ba.
Suleiman Bala Idris kenan, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Ministocin da Tinubu ya sallama da sabbi da ya naɗa da kuma waɗanda ya sauya wa ma'aikatu. Akwai yadda bayanan sirrin Isra'ila na kai hare-hare kan Iran Suka bayyana da kuma mataki uku da gwamnonin PDP suka ɗauka a taron da suka yi. Akwai shafinmu na kai tsaye da ke cewa gwamna Akwa Ibom ya amince da naira 80,000 mafi ƙarancin albashi. Da haka agogo ke cewa ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, 8 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, inda aka baiwa mabarata a Abuja wa'adi su fice da.